Rayuwa ta fansar ka ya Rasulallah, so nake kace na zama naka.
Amma alaikum salam. Ah, Sultan, yau ka yi tilawa ka kuwa? To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Abba, me yasa kullum kake sa ni yin tilawa?
Sultan kenan. Kana son baka dalili? To shi kenan, kai ka dawo. Yanzu ka san me? Je ka samo min matsamin mama a kicin, ka ji ko? Ka ɗauko min wannan mai ɗan dattin, ka ji? Yawwa, wanda na ga ɗazu ta yi aiki da shi, ka ɗauko min shi. Yawwa Sultan, ka ga wannan da akwai datti ko? To abin da nake so da kai, ka ɗauka yanzu ka je ka ɗebo min ruwa a ciki. Ka ji? Tashi ka je ka ɗebo min ruwa a ciki.
Aminci a gare ka ya gurin hutawar mu, hutawar ka da lafiya silar numfashin mu, ruwa kau da fari rufin asirin kowan mu, a dai mana lamuni a karɓi kasidin mu, ana mana kallon wani ka ya manzan Allah.
Ruwan bai ɗebo.
Ruwan bai ɗebo ba? Ga ai Sultan, ka koma ka ƙara ɗebowa.
Ba zai ɗebo ba.
Zai ɗibu. Ka je ka gwada ka gani, ka ji? Ka je ka ƙara gwadawa sai ka ƙara dawowa.
Gashi bara ya yi magana hagun da dama su ɗaukan shi, iyaye suka yi godiya ka godewa Allah. Ya Rasulallah, ya Nabi Allah, sannu Saifullah, sannu Sallallah.
Sultan, ina ruwan?
Ya ƙi ɗibuwa.
Ya ƙi ɗibuwa? To, Sultan, sai na ga da kamar da akwai datti a jiki ko?
Ruwan ya wanke.
Ok, ruwan ya wanke shi?
Eh.
To, Sultan, ka ga yadda ruwan ne ya wanke wannan abun? Wannan shine kwatankwacin karanta Alƙur'ani. Kuma wannan ne dalilin abin da ya sa nake yawan sa ka karanta Alƙur'ani. Sabida tamkar yadda wannan abin ya wanke, haka zuciyarka za ta wanke. Ina fatan ka fahimta. Kuma da a ce shugabannin ƙasanmu za su yi haƙuri, su bar mu mu ci gaba da karatun Alƙur'ani, to da ina tsammanin cewa duk wani abu da yake gurɓatacce a cikin wannan ƙasa zai wanku kuma zai zauna, za mu zauna lafiya. Duk irin waɗannan masifun da suke faruwa da mu, da a ce Allah aka sake komawa aka sa a gaba ta hanyar ci gaba da karatun Alƙur'ani da sauransu da ibadu, duk ba a hana wannan ba, to da Sultan, ƙasarmu za ta iya komawa fiye da yadda wannan ya wanku. Ina fatan ka fahimta. To shi ne dalilin da ya sa nake sa kake karanta Alƙur'ani. Ina fatan za ka ci gaba da karatun Alƙur'ani ko? To shi kenan, ya yi kyau, my son.
Maraba da kai shugaba muradin tun farko.